15 ga watan Ramadan insha Allah. Idan akwai tambayoyi masu munasaba, injiniya, sai a fara da su go insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin.
Insha Allah, lafiya kalau, mun gode Allah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Tambaya ta ita ce, shin malam, me hukuncin matar da mijinta ya ɓata tsawon watanni 9 ba labarinsa? Allah ya ji kan magabata. Sako daga Saifullahi Yahya Rafa, Kafin Soli, jihar Katsina.
Amin ya hayyu ya qayyum. Matar da mijinta ya ɓace ita ake cewa imra'atul mafqud ko kuma zaujatul mafqud a wurin malaman fiqihu, wato iyali na wanda ya bata ba a samu labarinsa ba. Daga faƙada ne, mafqudun ya zama ismul maf'ul ne, wato wanda aka rasa shi. Al-mawsu'a al-fiqhiyya na Kuwait, a cikin wannan silsila na fatawoyinsu da na yi magana mai tsawo a kwanakin nan cewa 45 volumes, a volume na 26 sun yi magana akan matsalar batan miji ko batan mata ko kuma mijin da ya tafi ya ƙi dawowa, an san inda yake. A volume na 26, kamar daga shafi na 63 zuwa shafi na 65, sun yi magana gamsasshiya akan imra'atul mafqud, matar wanda ya bata ba a samu labarinsa ba ko kuma an ji ya ƙi dawowa. A magana mafi inganci, hukunci ana sa wasu sharuɗa gare ta. Idan haƙurinta ya gajiya, sai ta je ta wajen alkali, sai ba ta takardar shika. Alkali na iya sake ta. Na farko sharaɗin shine ya zama tafiyar da ya daɗe bai dawo ba. A ka'idan jiransa idan ya daɗe bai dawo, malamai sun ƙara wa juna ilimi, kamar fahimtar Hanabila, idan babu uzuri kuma tana da uzuri mai ƙarfi da ba za ta iya jiransa ba, kamar tana da buƙatuwa ga aure, rashin aure zai jefa ta zuwa ga zina, suka ce to za ta jira shi wata 6 ne. Malikiya suka kai har shekara guda. Fahimta irin ta Abdullahi bin Abbas, gabanin nan Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhum, suna ga idan za ta iya haƙuri daga shekara 1 har shekara 4 tana iya jiransa. Amma sharaɗi na farko daman shine zama ta ba shi lokaci yalwatacce. Sharaɗi na biyu ya zama tafiyan nan da ya yi ta shiga wani uzuri na jiransa zai cutar da ita, kamar ya zama zai aukar da ita zuwa ga sabon Allah na mu'amala na aure a wajen aure, ko kuma nauyinta na ci da sha ba za ta iya ɗauka ba, ko ba mai iya ɗaukan nauyinta, tana buƙatar yin wani aure don wani mai gidan ya ɗauki nauyinta. Sannan suka ce na uku kuma ya zama babu labari idan ya yi tafiya, babu cikakken labari ina yake, a wane wuri yake zaune, me yake aikatawa. In akwai labari, matakin yana iya canjawa. So waɗannan su ne matakai da ake ɗauka. Idan mace ta jira aka ba da ɗan announcement ba a samu labari ya dawo ba, a ƙa'ida na shari'a sai ta je wajen alkali, a samu alkali da ya san shari'a ta addinin Musulunci. Idan aka tashi zai iya taimaka ya ce a ƙara ba da announcement don ya yi clearing doubt, ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida, tun da yanzu akwai hanyoyi da yawa, ko a social media za a yi ta watsa hotonsa, da Allah duk wanda ya ga wani ana neman sa. Irin wannan duka ana iya ba da sanarwa don a neme shi. Idan alkali ya yi wannan ya ga ba a same shi ba, to a ka'ida sai a kira ta da ita da waliyinta. Sai alkali ya ce to kin gama jira. Jiran nan kamar yadda na faɗa yana saba, wasu na ga wata 6. Kamar a fahimtar Hanabila su, idan ya tafi matuƙar an san inda ya je, to za ta ci gaba da jiransa ne har sai ya dawo. Kamar ina ya je? Kamar ya ce ya fita daga Najeriya ya tafi Misira karatu a irin zamani da da ba irin yanzu da ake da hanyoyin sadarwa ba, ko kuma ya tafi aikin hajji irin time da ake tafiya da kafa, saboda kakanninmu, kakannin kakanninmu da yawa sun tafi aikin hajji da kafa. Mutum zai fita daga Najeriya ya shiga Chadi, daga nan ya tafi Sudan. Don suka tafi babu wata hanyar sadarwa. To a irin wannan hali Hanabila suka ce za a yi ta jiransa har sai ran da ya dawo ko aka samu tabbacin baya raye. Amma a nan suka ce inda uzuri, to su ma ya halatta in tana da uzuri Na ba za ta iya kame kanta ba, to ya halatta a bata auren. Mafhum? Tayyib. Don haka mudda da ake jira, wato period din, yana fara mafi kankanta daga wata 6 ne har zuwa shekara 4. Amma a nan magana mafi inganci, ana ba wa alkali dama ya duba menene maslahatta da halin da ta samu kanta a ciki. Shi alkali a cikin wannan wata 6 zuwa shekara 4, duk time da ya ga ya yanke, idan ya yi interview da ita, ya masa tambayoyi, ya fahimci bukatuwanta da damuwanta da halin da take ciki, to shi zai iya cewa to za ki jira na wata 6, wata 8, wata 9, wata 10. Bayan nan alkali sai ya rubuta takarda, sai ya sallame ta. Idan alkali ya sallame ta a lokacin kuma, kaddara bayan an sallame ta mijin kuma sai ya dawo, tana cikin idda, don a magana mafi inganci za ta yi idda, a magana mafi inganci za ta yi idda, sai mijin ya dawo, to a nan idan tana da buƙatar zama, yana da ikon ya da ita, musamman idan ya zama uzurinsa na rashin dawowan karɓaɓɓe ne, ba ganganci ya yi ba. To kaddara kuma alkali ya sallame ta a watan Ramadana bana, ta fara idda sati ɗaya biyu, sai kuma aka samu labarin ai ya rasu wata 7 da ya wuce. To a nan matuƙar ba ta da juna biyu, to sai ta bar iddan, ta riga ta kammala takaba, saboda takaba tana farawa ne daga rasuwar miji din. Ko kin sani ko baki sani ba, automatically kin fara takaba, ba sai kin sani ba. So a nan shikenan ta kammala takaba. Mafhum? Tayyib. To kaddara kuma ta je wajen alkali a sake da, sai aka ji labarin yana nan lafiyarsa kalau, kawai gari ne yayi zafi, kuma rashin tsoron Allah ya masa yawa, sai ya gudu ya batta da ita da yara da dabarbarunta. Sai alkali ya sa ‘yan uwansa sa tilas ya dawo. Alkali ya ce na ba da umarnin ya dawo. Da alkali ya ba da umarnin ya dawo, shi kuma sai ya ki dawowa. To a nan kaga kenan ba ta zama imra'atul mafqud ba, ya zama matar wanda ya gudu ne. To a nan wurin kuma sai a ɗauko hukuncin daga imra'atul mafqud sai a daɗe ta kan ila'i. Lilladhina yu'luna min nisa'ihim ko tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, cikin Bakara aya ta 226. To a nan ta bar matsayin imra'atul mafqud, ta dawo matsayin matar wanda kaman yayi rantsuwa ba zai mu'amalan aure da iyalinsa ba, don gudanta ya kuma tana da haƙƙi a kansa. So sai a ɗauki wannan guduwa ɗin a matsayin kamar rantsuwa yayi nisance ta. So a nan ta koma babi ne na ila'i. So ala ayyi halin, wata 9 muna addu'a Allah ya bayyana mai gidanki. Idan kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya gafarta masa. Sannan abin da ya fi sauƙi, ki je wajen alkali ki gabatar da uzurinki. Alkali yana iya baki takardar shika. Idan alkali a kotun musulunci ba da takardar shika, ko mutum ɗin ya dawo, wannan shika ya riga ya auku, matuƙar an bi dukkan sharuɗa da ake bi a halin da ya shafi na imra'atul mafqud, shika ya riga ya auku. Ƙasar da babu kotuna na musulunci, ana iya zuwa a samu wani masallaci ko Islamic center da take da rijista da hukuma. Idan suka bi wannan ka'idodi suka baki shika, insha Allahu ta'ala shika din ya auku, saboda shugabanni sukan zama waliyin man la waliyala. A ka'ida yana iya faruwa. Shi yasa Shehu Khalil yake faɗa ko cikin Muktasar cewa wakilul waliyyi kal waliyyi, shi wakilin waliyi kaman waliyi yake shi ma, kuma wakilul wakili ma kal wakili ne. Wallahu ta'ala alam.
To tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka saboda lokaci yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce ina yi wa malam da Alaramma fatan alheri.
Na'am.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ya ce wallahi ina ƙaunar malam saboda Allah.
To.
Ina fatan haɗuwa da malam cikin aminci kafin komawa ta ga mahaliccina.
Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon ya ƙaunace ka. Ni ma ina roƙon Allah ta'ala ya mini baiwa da gamuwa da kai gabanin na koma ga mahaliccina.
Ya ce tambaya ta ita ce malam, wai iyaye za su iya shiga wuta saboda zunuban 'ya'yansu?
Na'am, iyaye na iya shiga wuta saboda zunuban 'ya'yansu. Akwai hadithi na da ya inganta a cikin Sahihu Targhib wa Tahqiqa, Sahihu Targhib wa Tarhib, a volume na 2, namba na 299, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cikin hadithi na Ibnu Umar yake cewa thalathatun harrama Allahu alaihimul jannata.
Mutane uku Allah ya haramta musu aljanna. Na farkonsu shine mutumin da ya zama mayan giya, mai tsaba mayan giya, wanda in babu ita baya iya rayuwa. Na biyu al'aq. Na farko mudmin al-khamr, na biyu al'aq. Manzon Allah ya fassara al'aq da cewa wanda yake tozarta haƙƙin iyayensa, yana walakantar da iyayensa, baya kula da su, bai kyautata musu kwata-kwata. Yana da hali, suna cikin kunci, in suka neme shi ba zai zo ba, in suka yi magana ya musu bakar magana. Sai na uku ya ce addayuth. Addayuth a wannan hadithin sai ya ce alladhi yuqirrul khabutha fi ahlihi, shine mutumin da ke ganin iyalansa suna sabon Allah amma baya gyarawa. Kaga hadisin ya ce an haramta masa aljanna don yana ga iyalansa na laifi ba sa gyarawa. Akwai ƙaramin littafi mai suna Fatawa as-Sulasiyya na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ne rahimahullah. Asali littafin an rubuta shi ne in ya gama darasi kawai ya miƙe sai amsa tambayoyi guda uku, kullum uku uku uku. Da ya kammala sai aka yi transcribing su, sai aka tara su littafi ɗaya, sai aka kira littafin da Fatawa as-Sulasiyya, wato fatawa na uku uku, kullum uku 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 haka. A wannan littafi idan muka duba shafi na 15 ya yi magana akan addayuth. Ya ce dayyuth iya da ma'ana da dama. A nan da ya ga zama shine wanda yake tabbatar da iyalansa akan sabon Allah, baya challenging ɗinsu. Ya ce kuma iya ɗaukan wanda yake ga alamun iyalansa na zina ba zai gyara ba. Sannan dayyuth iya ɗaukan ma'anar mutumin da iyalansa suke burge shi da sabon Allah. Idan suna sabon Allah, ya ga isa ta sa kayan da bai dace ba, in ya ganta sai ce, "Oh my daughter." Sai ka Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Shi yasa boko babu addini bala'i ne. Boko, mutum ya sha boko ta bala'i babu addini. Boko takan zama abun sha'awa ne in an sirka ta da addini, amma aka sha boko ta yawa ta yawa, wallahi mutum sai ya zauna kana ja masa aya, ka yi ja aya ka ja, sai ya kammala sai ce, "Ka ganin nan, ni fa ban yi karatu ba, ma na yawon duniya." Wato duk ƙarfin hujjan aya da hadisi da yawon duniya zai gaya maka. Kana jan aya sai ce maka wani lokaci kamar 11 years mun je Paris, sai ya gyara zama. Wai da zuwa Paris ne yanzu zai yi countering aya da hadisi da kaja. Ai in aka sha boko babu addini, wala wani a zuciyarsa ma yana kalubalantan Allah din, yana jin tsoron kada ya faɗa ne. Dan boko ne fa ya ce mana wai debate da aka yi tsakanin Allah da mala'iku a wani ɓangare muke? Wai debate na bakaran nan, wai wannan debate din, wai ni yake tambaya wai wani ɓangare nake, ina side din Allah ko mala'ikun? Ce a'udhu billahi, mu side din Allah muke. Wai sai ce amma fa babu tunani fa. Na ce a'udhu billahi, me ba tunani? Kuma wallahi yana da ƙoƙarin sallah akwai, amma ba karatu. A kuma harkar boko a physics professor ne, amma wai yana tambayan ka wai debate din Allah da mala'iku, wai kai wani ɓangare kake? Haba malam, kamar jam'iyyar siyasa. Har akwai mutumin da wai zai ce wai baya ɓangaren Allah, kuma da ƙarfin jiki yake faɗa. Wai sai kawo kissar da turanci, ai Allah ya ce musu sun ce za a zubar da jini, Allah ya ce ya san abin da ba sani ba. Wai ai a daga ƙarshen ai yanzu gashi ana zubar da jinin, ai wayo Allah wai ya musu. A'udhu billahi. A wannan zamanin babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi turanci da mathematics. Don Allah, za a je turanci, za a je aljanna da turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan ƙoƙarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba, har suka kauce suka saba wa Allah suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba. Saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba.
Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu, aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah Ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka, suna sallah ko ba sa yi, kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba, ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba, abokanan sun dace ko ba su dace ba, gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba, man da suke shafawa wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba. Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri, an fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin 'ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah Ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam.